Hello, baby.
Na'am, baby, kin karasa salon din ne?
Wallahi ban ƙarasa ko gurin salon ɗin ba, na yi faci.
Subhanallah. Karfan nasara kenan.
To ka zo ka sa a gyara min taya.
Wallahi baby, ina da baki a kasuwa yanzu haka.
Oh. Kana da baƙi a kasuwa? To yanzu ya kake so in yi kenan?
Bari na kira gida na ji ko akwai wanda zai zo ya taimaka miki.
To ka turo min namban ɗaya daga cikin yaran gidanku su zo su sa a canja min taya.
Na'am.
Hello, gidan su Aliyu ne?
Eh, nan ne. Wa ke magana?
Matarsa ce ke magana.
To, ikon Allah, matar ɗan Ladi.
Dama baby ne. Au? Aliyu ne ya turo min lambar wayarka.
To.
Mota ta ce dama ta yi faci, za a zo a gyara mu.
Ikon Allah, yanzu ni ne zan zo in miki facin tayarki? Shi ɗan Ladin da kansa shi ne ya baki lambar wayata ki bugo min cewa in zo miki gyaran motar nan, in miki facin motar nan. To bari in gaya miki. Ki buga ubanki. Ki buga masa shi ya zo ya miki facin mota. Shi kuma wannan yaron zan yi maganinsa. Ni da shi ne an bantan uba. Hello?
Hello, baba.
Kai dan ubanka, kai ne ka baiwa matarka lambar wayata cewa ta zo in zo mata faci a motarta? Eh?
Wallahi ba haka bane, baba.
To yadda ka gaya mata haka, ni kuma yanzu na gaya mata cewa ta buga wa ubanta waya ya zo ya mata gyaran motar nan, ya mata facin tayan nan, amma ba ni ba. To kaji dan bantan uba kai.
Malam, lafiya?
Haba, ina ni da ɗanki ne. Wai kina gani ya ɗauki lambar waya ta ya baiwa matarsa, wai motar ta lalace a hanya, shine zo in mata facin mota.
Fame?
Eh, mata faci.
Mai hankali ba zai canza iyaye ba. Zo mu zauna, zo mu saba. Zai iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam za.
Akan me zaki ce baba na zo kai miki faci?
Ni fa ban ce haka ba.
Okay. Ƙarya yake miki kenan?
You know what? Just forget it. I'm tired of this marriage.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
Look, baby, I'm sorry.
But why are you always mad at me?
I'm sorry, please.
Me, I'm getting tired and bored.
Babe, dan Allah ki haƙuri, kar ki bar ni.
It's okay, it's okay. Ya riga ya wuce. Amma gaskiya ni dai a cikin gidan nan ina needing maid.
To shikenan, in dai wannan ne, kwantar da hankalinki. Zan sa a samo miki 'yar aiki gobe goben nan ma.
Ba ka san dai ba kowace irin 'yar aiki nake so ba. Ina needing educated woman wanda za ta iya karatu.
Kuma za ta iya Turanci fluently because ni ka san ba Hausa nake ji sosai ba.
Amma baby, banda abinki, duk wanda yake da irin wannan siffofin ai ya fi ƙarfin aikatau.
Za a samu mana. Ai it's just a matter of money.
To shikenan. Zan sa a cigiya gobe. Are you satisfied?
Hmm.
Okay, smile. Can I sit? Salamu alaikum.
Ɗanladi.
Ina?
Sannu da zuwa.
Yawwa inna.
Ɗanladi, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau inna. Akwai abinci?
Abinci? Da akwai abinci. In zubo maka?
Man sa don't.
It's alright, it's alright.
To shikenan. Za ki iya tafiya.
Karanta mu ji. It's alright.
Za ki iya tafiya.
Exercise is tool for wellness, not weight loss.
It's okay, it's alright. She's employed.
Sannu da zuwa, yallaɓai.
Yawwa, sannun ki dai.
Ga abincinka, anti ta ce in ajiye maka.
Ba ta nan ne?
Eh, baka daɗe da fita ba ita ma ta fita.
Zainab! Tashi, tashi, tashi. Ke ka dafa abincin nan? Amma gaskiya kin iya girki. Girki ka karanta ne a school?
Kawai dai girki is one of my hobby, so I miss it.
Da ba dan kar in ce ban taɓa cin girki mai daɗin naki ba, ki ce na yi santi. Da na faɗa. Thank you very much.
To, yallaɓai, me abin godiya a ciki? Aiki fa nake kana biya na. Ai ni ce da godiya sosai.
Ya kamata fa a ce Nadia ta dawo yanzu.
Mummy, wai ina Daddy? Ni yunwa nake ji kuma ya ƙi ya sauko. In dai bare zo ba, zan je in dinner.
Kai, ba ki da haƙuri, sweetheart. To gani na fito, mu je a ci abinci. Yan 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 yan. Ga ki da ci amma kin ki ki zama kamar mamanki. Kullum ne kike bi firi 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 ta.
Ai gwara ta biyo ka.
A haka ne? Ok, to yayi kyau. To kin ji ta. Sai ci amma ba ki ba. Kamar ni. Oh, bismillah. Abin da muka samu kenan?
Gaskiya ni na fara gajiya da dishes ɗin nan. Daddy, ya kamata a tura chef ɗin nan makaranta ya ƙara koyo course.
Allah, you are right. Ni ma tuwo na so, amma she is absolutely right. Madam, ina Catering Academy da yake kusa da gidanmu na London. Ya kamata ki gaya masa. Ya baki, ke za ki gaya masa ya baki passport ɗin shi. Wannan tafiyan da za mu yi zuwa London, sai mu tafi tare da shi, ki karɓi passport ɗin shi. Sai ya je 3 weeks ɗin da za mu yi, sai shi ma ya je a tafi tare da shi kawai ya enrolling ɗinsa a makarantar da koya.
Shikenan, dama ni na gaji wallahi Daddy. Na daɗe ban je abroad ba.
So kin ga zai ki shirya.
Yaushe za mu tafi?
Normal lokacin da muka saba tafiya, ƙarshen wata kawai.
Allah ya kai mu.
Amin. Amma dai za ki ci wannan. Ah, eat.
Allah ya shirya mu.
Ah, tana da gaskiya.
Mun sa sauran ne dama a ciki ko? Mu je, mu je, mu je da Sauri.
An gama, komai an gama.
Da sauri ga.
Alhaji, Alhaji. Ai kun tafka saɓani wallahi.
Ina suka tafi?
Baka da labarin cewa Alhaji sun tafi ƙasa mai tsarki? Au, ya haƙuri, sun tafi London.
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina, duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina ne suka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama, sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki.
Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.